Alright, masu kallo, barkanmu da dawowa. Lokaci ya kai da zamu kawo muku political segment. Ina tare da Muallim nan da yake communication member for the NDC, and ba da jimawa kuma ba, Hajj Faruk kuma ya zo ya join mu na ya so mu zo mu tattauna da su. Well, ababe da dama ne halwayo dai na faruwa bayan election, kamar dai an gama election, an yi election cikin kwanciyar hankali ba, bayan election there's a lot of rikici here and there, amma tunda dai suna nan ba wurin su za mu ji magana kan da yake. Muallim.
Hajiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ya weekend?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Ya celebration, ko kun kare celebration?
Celebration, kamar da na gwada miki last week, mun fara shi tun daga 7th December. In Allah ya yarda, after 7th January an swear in His Excellency John Dramani Mahama. A wannan lokaci za mu dakatar da celebration, she mu ci gaba da aikin da 'yan ƙasa suka dora muna. Saboda shi, for now muna cikin celebration insha Allah. So kan haka nake ɗaukan wanga dama na isar da gaisuwa mai ɗumbin yawa zuwa ga masu kallo da sauraren mu a faɗin duniya duka baki ɗaya. Gaisuwa ta musamman zuwa ga babban haƙori, His Excellency the President Elect John Dramani Mahama. Duk inda kake da safen ga, muna ma barka da asuba. Leadership mu na Zongo Caucus kuma, tun daga kan Alhaji Kuliyonga mai gidanmu zuwa communication director mu Alhaji Muhammad Nazir da sauran mataimakan Alhaji Kuliyonga duka baki ɗaya, muna isar da gaisuwa zuwa gare ku da safen ga. Sannan supporters NDC na ko'ina da ko'ina, muna gaida kowa da safen ga da irin wanga himma da aiki da muka yi, muka tabbatar da cewa His Excellency John Dramani Mahama ya yi nasara cikin wanga zaɓe. Har ila yau muna ƙara godiya ga al'umman ƙasa baki ɗaya, muna kuma nuna farin cikinmu da irin goyon baya da jama'an ƙasa suka ba His Excellency John Dramani Mahama. Kan haka muna cikin murna ƙwarai, muna kuma farin ciki, muna godiya. Ko da yake Electoral Commission tana faman ta zuba muna ƙasa cikin garinmu, tana kokuwa duk yadda za ta yi ta ɓata muna jin daɗin da muke yi, amma alhamdulillah leadership mu sun nuna cewa lalle sun damu da abun da ke faruwa. Sun gwada ma duniya kamar lalle duk wani abun da NPP da Electoral Commission ke yi, mun san abun da suke nema, mun san take-taken su duka. Ba abun da suke da yau haka, ba abun da NPP ke da shi ya loss. Ko me zai faru garin ga, su ba su lose komi. Bakin ciki suke yi da irin nasara da John Dramani Mahama ya yi, shi sa ana neman a yi amfani da Electoral Commission a tada zaune tsaye. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya nuna ma NPP da 'yan Ghana iko, ya gwada kamar lalle shi ke ba da sarauta. Duba, ina maganan ga inda Electoral Commissioner ta samu election results na presidential na ya te wani 51-49 against Dr. Mahmud Bawumia, matan ga da ta declare ta ba Bawumia garin ga, ko me zai faru ya faru.
Amma ce Ghana ga ba sata election.
Abun da take yin ga gashi tana satawa. Shekaran jiya bata sata seat bakwai ta ba NPP ba? Clearly ta sata ne. Ta sata seat bakwai ta ba NPP. So ba wani abu ma ba a sata, amma ita tana yi. So mun gode ma leadership mu da suka ce mu ja kan mu baya, kar mu ba su dama su iya su yi abun da suke buƙata. Abun da suke buƙata is very simple: su tada hankalin garin ga. Mu da Allah ya ba seat wurin 181, ya kuma ba mu president da ba a taba yi ba, da ya ci over 1.6 million, 1.7 getting to 2 million difference tsakanin shi da wanda ke bin bayan shi, Dr. Mahmud Bawumia. Allah ya muna haka, mu kuma yadda ku yi amfani da mu kuma ku tada rigima garin ga. A bai yi, su yi abun da za su yi. Insha Allahu, after 7 January mu kuma mun yi abun da za mu iya mu yi. Saboda shi, alhamdulillah.
Ko wannan magana for 7 January.
Kwarai, mun yi abun da mu ma za mu yi in Allah ya
Masu kallo kuma, kun ya ku shigo cikin da commenting ku da views ku kan 0553683010. Electoral Commission an collate results in nine constituencies that those constituencies were under contention. Nine out of nine, seven out of the nine have been declared. Da aka declare, aka ba members of the, da aka collate na aka gane kamar ashe initially ba yan NDC na suka win ba, yan NPP na ne kujerun ya zama nasu. Yan manyan MP NDC wai ba su amincewa da wannan result nan. Yau shi mu tambaye Muallim asa, because yanzu haka parliamentary seat na for NPP ya kai 89, Shi na NDC is 180 ko 189?
181.
181. Eh, okay, to ko shi dai kenan da in aka kare bayan 2 ne zo ya, that is if it goes in their favor kuma, kamar wanda this 7 ya je in their favor kuma, sun shoot up to 91. But the issue right here is that ya NDC nan wai ba su amince da wannan result. Muallim, what is the main issue?
Hajiya.
What is the specific reason da yasa ba ku amince da collated results in gaba?
Hajiya.
Recollation da aka yi.
Hajiya, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda na suma magana, garin ga muna ƙarƙashin doka ne. Electoral Commission da NPP da NDC duka, kafin mu shiga election mun san dokokin da aka aje ake election da shi. Da nake miki magana, ba wani wuri cikin CI da Electoral Commission take aiki da shi da ya gwada kamar akwai recollation after declaration of results. Ba wani CI, ba wani doka.
Yasa abin da suka yi ne it's illegal.
Illegal, ita da kanta ta san illegality take practice. Amma abun da ke akwai ne is very obvious. Ta gwada ma duniya kamar ita yar amshin shata ne, tana amshin waƙa ne, ana mata waƙa ne ta amsa. Domin da suka fara illegality ga daga police training school, sun declare seat uku suka ba NPP. Shi NDC muka raise issues kai. Afenyo Markins ya ce wai ba wa'yanga uku gaba ma, wo they are coming for Tema Central, they are coming for Ablekuma, Okaikwei Central, Okaikwei North, they are coming for Okaikwei Central, they are coming. Ya lissafa seat da su suke zuwa for. Truly, Electoral Commission da gari ya waye, gari ya sake waye, suka zo suka yi press conference da dare, kin tuna Friday, suka ce ma duniya kamar wai seat ɗaya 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 bai taran da ke in su sun yarda kamar wayannan seat nan suna in contention. Saboda me? Abun ga Afenyo Markins ya riga ya gwada ma duniya kamar they are going for that seat before ita ma Electoral Commission ta yi press conference ta tabbatar da abun da Afenyo Markins ya faɗi.
Amma sun ce recollation ne ya komo ne sabida rikici, lawlessness ne ya faru daga some of the collation centers ne, so it triggered them to recollate again.
Hajiya, da muke maganan ga na shekara last week na yi maganan ga Techiman South. Techiman South an yi lawlessness har aka kashe mutane wurin collation center. Aka declare results, aka ba Martin Adjei Mensah Korsah as MP elect. Har yau da muke miki maganan ga, ba results da ke gwada kamar Martin ya win election nan 2020. Da muka protest lokacin, Haruna Iddrisu shine minority leader mu, ya write ma Electoral Commission kamar abubuwan da ya faru daga Techiman South har yanzu ya bari ba a samu takamaiman results ma wannan election ba. Shi sa yana call for recollation. Respond da Electoral Commission ga ta bamu a wannan lokaci, ita no ba wani daban ba, 2020 ita no cikin response da ta bamu, wai ana iya a recollate in any process, kowane process, kowane stage cikin electoral process akwai an yi a recollate, amma in an riga an declare election ba wani recollation in baka yi satisfy da results nan baka take court. Abin da ta gwada ma Haruna Iddrisu lokacin kenan. Wannan letter da ta rubuta nan yana circulate yau haka saboda abun da ta yi jiyan ga. Tun ranar da ta ce ta recollate aka fara circulate wannan letter nan. Na imani da Allah ko ke kina da letter nan kan phone ki. The same person no ta ce wai ba recollation inda an riga an declare results. So me ya sake yau ta kirkiro da wanga abun da ba shi cikin CI da take aiki da shi? Kamar yadda na faɗi, wani ya zo prove na wrong, kamar CI, akwai CI da Electoral Commission take amfani da shi, akwai recollation ciki. Wani ya zo prove na wrong, ba shi. So illegality take practice, kuma ba komi take yi ba, tana faman ta biya ma NPP da Nana Akufo-Addo da Dr. Mahmud Bawumia bukatan su ne. Aikin da aka sa ta ta yi, tanadin da aka yi mata aka bata ta yi, Allah ya gwada mata kamar wai menene, wa yamkuruna Allah yamkur menene menene, wallahu khairul makirin ko. Allah ya gwada mata kamar shi ya fi kowa iya shirya kowane irin makirci. Wallahi ina ƙara rantsuwa, inda matan ga election results da muka kare ga, inda Dr. Mahmud Bawumia da John Dramani Mahama na teya 51-49 ko 50 menene 48, matan ga da ta declare results nan ta ba Bawumia, ko me zai faru garin ga faru.
Kuna da evidence da ke nuna wa kamar illegality ya happen daga recollation da aka yi nan?
Hajiya.
Akwai evidence?
Da nake miki magana gaba, Abubuwan da take cewa wo ya faru daga Electoral Commission, daga office, various collation centers nan, saboda Allah da Annabi, ita da kanta ta fi kowa sani kamar ba ta da hanya, ba ta isa, ba ta da qualities da za ta determine duress. Ta sani the only agency da zai iya define duress shine court. Amma Electoral Commission ga, saboda abun da ke faruwa bai mata ba, abun da take son ta yi ba ta yi ba, shi yasa ta arrogate ba kanta wasu powers.
Abin da ba ta take son ta yi ba ta yi, what is in it for her?
Abun da take son ta yi ne kawai ta sata election ta ba NPP. Abun da ta yi niyya kenan.
Me zai dame ta? Me za ta samu ciki?
Gashi nan dai tana gwada muna kaman partin ta ya lose. Ta gwada ma duniya clear al'amuran da take da take-taken ta, Hajiya, is very obvious.
Electoral commissioner, she's neutral.
Electoral commissioner being neutral, kika gwada muna kamar there is no going to be any coalition after an declare results, sai dai ka take court. Me yasa ke yau take recollate?
Yanzu haka
Hajiya, barin tambaye ki, da muke magana ga last week na magana Damongo, hali ba inda aka yi aka kona Electoral Commission office cikin election da muka kare ga sai Damongo. Amma an kare, aka yi buge-buge, aka kona office, aka declare Abu Jinapor as MP elect.
Under contention.
Ba ta kawo shi cikin under contention ba. Wurin ba a duress ba, wurin ba ta ga duress ba. Inda aka ma kona party office ta Bai ma ba ta gan shi duress ba, domin NPP ya win.
Commission office.
Karaga an yi the same thing, an declare result cikin ɗakuna, ba ta gan shi duress ba. So don an declare an ba NPP. Amma inda aka je ya je in favor of NDC duka, ita duress ne wurinta. Shi yasa muka ce abun da take is very obvious. Duniya duka yau da nike miki magana sun san kamar Allah ya tona asirin electoral commissioner, Allah ya bayyana da ita, kowa ya ganta, kowa ya ga niyanta da nufinta garin ga. Kuma insha Allahu abun da ta yi gajiya illegality ne. Mu party mu, stand mu is very clear, mun go against it, ba mu yarda da shi ba. Kuma insha Allah kowa ya ga abun da zai faru. Mun bi daddaki, mun yi abun da ya kamata. Niyan da suke da shi na a tada rigima saboda constituencies taranga ba su succeed, domin mu mun san kamar yau da muke zaune ga NPP ba su da wani abun da za su lose. They already lost the election. Ghanaians sun put us out, an mai da su useless. Yasa yana damun su kaman sun bai da garin kuma useless. Ba bai faruwa, ba mu yarda su yi amfani da miyon bakin mu su muna wanka.
Yanzu da kuka reject ga mene, what is the way forward? How are you going to proceed? Akwai wani legal process za ku yi ko kuwa a'a, party members ne za ku tashi ba? I don't know, does that mean that in aka gaza ba a iya swear MPs nan, ba ku amince so in za a swear MPs nan su ma a zo a swear su in ba?
Hajiya, na ce yau da muke maganan ga constituencies taran nan, akwai muna da MPs biyu wurin, MPs da 'yan gari suka votin su da MPs da Jean Mensa ta declare su.
Ba Jean Mensa ta declare ba.
Why declare?
Ita da ya ke kiran shi officers da suka ba ita ta declare.
Jean Mensa ta declare.
Ita ba ta declare.
Jean Mensa ta zo ta gwada muna kaman wai ta recollate wurin, in ji ta ba ta.
Haka ta faɗi.
To me yasa ta in ba aikin ta, in ba ita ta yi ba, wa ya sa ta? Ba Jean Mensa ta zo ta yi press conference ta gwada muna kamar ta recollate wuraren nan ba? So ita no ta ɗauki, sai sa akwai MPs da 'yan gari suka vote.
Za ku ya za ku Bayan 7 January, 7 January.
Akwai MP Hajiya, in muka kai wurin mun ga kowa ya ga abun da za mu yi.
za ku yi bayan 7 January. Domin manyan ku duka na faɗi kamar 7 January.
Shi yasa na ce miki in muka kai wurin.
Wait, electoral crimes does not expire, have not expiring.
Insha Allah, kamar da ka faɗi yau yau haka ga ci Fiifi Kwetey shine CEO party na.
Wai kantanta
Duk wani abun da zai fito bakin Fiifi Kwetey yau, maganan party nan kenan. Shi yasa ni ma ina zaune nan ga da yawun Fiifi Kwetey da national chairman da NDC gaba ɗaya, ina gwada ma supporters mu da duniya baki ɗaya, kowa ya haƙuri. In Allah ya yarda, on the 7th after swearing in John Dramani Mahama, matakin da suke da shi duk tanadin su a bata wannan abun. Amma wannan celebration nan da tashi hankali, shi yasa manyan mu suka ce mu janye. Insha Allah, after swearing in on the 7th of January, John Dramani Mahama ya zama president. Lokacin ganiya sun ga abun da za mu yi. Ba mu faɗa, amma mun anshe abun da ya zama namu.
Ta wani hanya za ku hanshi?
Hanyoyi na da yawa, kamar da ka sani, ita electoral commissioner da kanta ta gwada muna hanya wa mu te court, ko ba haka ba? Insha Allah yana ya zama cikin one of the hanyoyin da za mu bi mai an so seatin nan.
Domin ta bari mun san kamar da an riga an declare, ba wani abun da za ta yi, ta yi shi dai court. Amma in this case ya ba mu mamaki, ta iya ta yi abun da take son ta yi bayan laws ta ya gwada mata kamar ba ta yi ta yi komi. Amma ita da yake soyayyanta da NPP ya fi Nana Akufo-Addo, don shi ta ma NPP aiki ko ta yaya ne, ta matsa ta an so ta kwato musu ko da abun da ba nasu ba ne. Sai sa ta matsa ta samu seat bakwai ta kara musu, yau sun kai wa 89. Abun kunya, abun takaici. Inda NPP na da kunya ma, da fi su ce mata ta bari, domin inda abun da Ghanaians suka musu on the 7th, kana riƙe da 138 seats as government, as party in power, ka zo kana struggle, kana riƙe da 70 something seat, ana kokuwa, ana buga mutane, ana cire rayukan mutane, a kara ma kai kadai da ka kusa ka kai 90. You should be ashamed of yourself. Clearly Ghanaians sun yi vote of no confidence kanku. 137 seats, ku move down, an mai da ku ukokon kitin kitin. Ku move down to just to 80, 80, I think 81. Yanzu aka yi kokuwa, aka anshi bakwai by force, aka kara muku, kuna 88, kuna munna, ko 89 ne, suna munna, suna munna. Inda NPP na da kunya da war haka ba abun aji muryansu ba ne. Abun su ce mai electoral commissioner bar Ghanaians sun zaɓi wanda suke so ne.
Qualified for their domin in ka duba Central, for instance, and declare 110 out of 140 constituencies, so 30 baya an collate result from those 30 constituencies.
Ba wani right da suke fight da shi. Aja, I will repeat, Techiman South 2020, nawa aka declare out of nawa? Na tambaya. Shekaran jiya Habu Jinapor da suka kona electoral office saboda Habu na lose, aka kare aka doki aka ba Habu. Nawa aka declare out of nawa? Nawa aka declare out of nawa? So maganar da suke yi duka wani abu ne da ana neman yadda za a yi take-take a matsa dai a kara musu number, bai helpin su. Shi na gwada miki, inda NPP suna da kunya ko suna da tsoro, suna da respect magane, za kamata su ce mai electoral commission, duba, bari gari ya zauna lafiya, mu yi hankuri, ke dai iya abun da bar doka ya aikin shi. Yanda dokanki, yanda ke dokanki ya gwada miki kamar in an riga an declare ba recollation, shi dai court nan, bari ya zauna haka nan. Da abun da NPP ya kamata su gwada mata kenan. Amma da yake
sun ce sun je court.
Sun je court ban, yes. Yanda doka ya gwada. Illegal ne, ita da kanta ta sani ba wani CI da take da shi da ya bata dama ta yi abun da ta yi shekaran jiya. Shi yasa aka kawo, duba regional office, an kawo sojoji more than 200 ranar Saturday. Because abun da za ta yi nan ba daidai ba ne. Ta sha abun da za ta yi nan ba daidai ba ne. His Excellency the President yana zaune ya order mata ku ba ta sojoji ta je su ta je ta yi banna, ku ba ta sojoji ta je ta yi illegality. Just Electoral Commission office su kankanin gawo, sojoji more than 200, police more than 200, immigration, custom, wai me? Duka tunanin da suke yi, NDC mun show up wurin su buga bindiga a cewa ba security garin, garin akwai tashi hankali, swearing in nama on the 7 ba iya ayi abubuwan da suka yi niyya kenan. Sai sa leadership mu da suka gane mutanen ga Ghanaians sun tun riga sun overthrow su, an tun gwada musu kaman ba a buƙatar su cikin system, so sun yi komi, ba su, they have nothing to lose. So NPP as it stand, ba su da wani abun da za su lose. Suna faman ma a yi rikici ne saboda su samu su wuce da satan da suka muna free. So an yi rikici ba ya bincike su. Mu mun yi hankuri har dai on the 7th in an suwe mu an kare lokacin nan, mun bari su doka ya yi aiki yadda ya kamata. Electoral Commission ta zo ta answer question yanda aka yi ta perpetrate wanga illegality on Ghanaians. She will come and answer, because ita da kanta ta san kan ba wani dokanta, ba mu ba dokanta, ita da kanta dokan da ta aje ma mu da NPP muka yi election nan, ba recollation after result declare, ta gwada muna. What change?
All right.
What change?
What has changed?
Ya abin da take yin ga duka bai tanyonta. Yau ko kuwan da ta yi ta kara musu bakon ga still suna 89. Duk da bakon da ta kara musu illegal ga.
Muna
So Ghanaians sun kore su.
Hajj Da shi mai shigo Ya zo ya join mu yanzu ne, so shi ma mu ji ra'ayin shi.
Isa ta yi hankuri kawai. Ta bar wahal da kanta.
Amma dai before that dai, Hajj, Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Hajiya Khadija, ya kike?
Alhamdulillah.
Ya zirga zirga dai. Na ga yana na fire, yana ya speed up. Ya lafiya o. Big bro, lafiya.
Amma tun da kuka ce opposition, kamar zuwa studio na ma kiwo ya za ka zo shi na su kisan late haka yi yau kuma late. Ku bari yanzu ku bari mu duba yadda za mu yi ba zuwan shi late bai da kyau. Mu duba mu taimaka mai, menene problem
shi? Ya koyi, ya yi kwaikwayo daga horo yake da kuɗi horo ya kuna opposition kowane lokaci late yake zuwa gida.
Ko me ya yi zafi ni da abun da na sani ne, ni da Hajj Faruk ba mu taba in za mu zo muna shigowa the same time, amma tun da suka lose election, kamar kiw yana kama shi da yake kin san gane sun nuna musu way. So wannan maybe wannan ne, ban sani ba. Ya samu solve wannan problem ya kare.
Congratulate Honorable Yao Patrick Boamah, the Okaikwei Central, the whole constituency. Mutum gudan da aka so masata shi, yan Ghana duka na mai kuka ana oh wallahi, wallahi mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. So Honorable Patrick Boamah, we congratulate you. Yeah, this very calmness, this you've shown that you know the law, not by fighting or by force to declare elections for you. It's not legal to use your strength to get what is due to you. So inshallah, Allah ya ma fada, God has fought your fight for you. So mun gode ma Allah. Kuma gaida National Chief Imam Alhaji Dr. Nuhu Sharubutu, gaida shi. Kuma gaida sarakai Okaikwei Central duka, especially sarakai Fadama, Sarki Luluwano da sarakai shi duka da mabiyin shi duka da suka saura cikin Fadama, gaida su duka. Muna cikin Fadama like a family, so we normally understand the game we are playing. Ba abin da ke shiga tsakaninmu, don we know at times rikici ya zo, amma still we are together. In gaida kowa da kowa dai. Kuma ina gan my brother was struggling to explain, try to position the NDC party at the right place they are due to. It's the law, not inda aka ce abinda 7th 8th January yan NDC suka yi daga EC office ga. Hajiya Khadija, you are a Ghanaian and you are matured at least. Inda muka je mun kwashe yan NPP a je wurin, wani abu da ya taso. You see, it's good to know the law. Patrick Boamah ya faɗi mun ya butre mun ma mun yi da wani biya ɔmo win elections. Once we've tabulated our data, we have our we've won the elections. There's nothing can change, because since 2012, first time a man da ya zo ma ya win NDC da 7,800. 2016 mun win NDC the almost 11,000. 2020 we are having 10,000 deficit down. 10,000 na ajiye, yana fuci yana ajiye. We know because of ayyukan wasu mutane around Patrick Boamah da yanzu suka kare kanmu da ba su yaki su da kyau ba, isa wanga rikici duka ya zo, because komin da da ka yi kana steady the terrain nan kuma how you should go about it. So mun san in ba wallahi wallahi inda Boamah ya lose election ya sake ba yaron nan, don Boamah ya take wannan throne when he was 35 36 years. So if this guy 37 years, he also wants to try. Wallahi Baba Sadiq ya yi ƙoƙari, though we know wani bad wind ya blow dai, amma shi kuma ya gudugudun ƙarfin shi. With me, if I, for instance, I know if anybody wants to contest something, I don't underrate the person, because when they tell you da kai asam da yake sai kai isa Baba Sadiq ya yi ƙoƙari, ƙoƙari da ya yi, amma election zai samu hankuri. At least 4 years is just around the corner and at the age ahead of him. What he has done today, tomorrow, whether being Boamah or somebody, if he strike extra hard kuma ya gyara lamarin shi, ya zo gaba. Isa kar a force shi ya yi abin da bai kamata bai bata record shi. As it stands now till today, Boamah bai da wani bad record cikin politics, bai da wani bad name, bai da wani bad record. So in kana wani abu, ka yi tunanin gobe abin da aka yi push ga kai yau ga gobe ya zo cikin wangan kawo ya bi ka. You see, gobe ya bi ka. Sai kana wani abu, ka steady tomorrow, because you are a potential person. Wallahi ba kamar da yin wanga ban fasha ba su da ke yi ƙoƙari, because first time na muka zo 2012 mun win 7,800. Muna da, it's like every time na muna da more than 10, 10, the list was 7,800 that we had. We have 10,000 down. Wasu skirmishes, wani problems kadan da zo cikin mutanen mu da ke around shi nan, wasu ne ba su yaki su da kyau ba, bari muka samu wanga problem, don we've never had this problem. I don't want to explain it here. Isa with whatever has happened now, ni na ce komin da happened from this eighth parliament till today, we are learning as a country. It has never happened before. Isa in ana collation, sai ba police wuri, ba military, ba kowa, sai NDC a ji a ba threatening, a ja wuka, a ja bindiga kan mutum kamar ya declare election ba wani. No, even ours, I have the video here on my phone.
Hours, the guy was being threatened. Say this, say that, say this. Sam George, say this, say that. Is that how we declare elections? I know elections, they freely, openly. The person will be free and declare the way it's on the sheet na kan da yi shi. Esa abin da aka yi nan, ya NDC yau da suka san law sun san bai yi ba. They were also there. The NDCs were there and their lawyers were there. Most of the pink sheets, it was the final one na signature, na it was their lawyers who signed, because they've seen that this is a clear, clear wanga kama an win elections now. Even not this now, I'm telling you, there were SS in the an win, amma haka haka an sata. You see, esa in ya na ce mu ba mu sata su, wala da mu sata already we mun lose massively. Mun lose babre babre, two third na kun samu, mun samu duka ba, even ya kara na nine gama still kun samu two third ku. Isa what's the problem? Da wai shi mu bar musu aba aba yaya da kuma ku bar muna, ku na ku samu da yawa, ku ce muna mutane ku bar musu nine na mu je da su parliament yayi daɗi. Don without opposition, you the party cannot work. Mu da mu gwada muku mistakes ku. There's no way empire annan suka ce da ya trust anim sai da ciya. So who will be there to guide you, to show you you are going here, you are going here? Muna hip kare kare sai da mu shi 4 years kuna kai mu sauke kan mulki. You see, esa yi na magana kamar ya kwaji su suka ce o na ide mun ja mu mun ya shi, amma still they are fighting for the nine. Ghanaians also kuna too selfish. Ghanaians ma, they will see that you are being too selfish as a party. NDC, why? What you did during the elections, if we say we have the men and we also come there and counter, do you think it will be good for the country? No.
Wai recollation da aka yi nan, an yi wasu skirmishes.
Hajiya, in an yi skirmish, kowa, everybody was there. Their people were there. Their IT, when I've forgotten the name, they were all there. They granted interview, we saw them. So inda an yi wani abu wuri, an yi wani abu wuri, where were they? The reality was on the grounds. How can you say 141 polling stations that we have in our constituency, Okaikwei Central, will be reduced to 110 to declare elections? Why? How possible? So are you telling me you choose or you select your strongholds to declare election for yourself?
But they keep making reference to Techiman South, oh? Techiman South, the incident that happened and what the Electoral Commission had to say regarding when the ba su yadda da results in na ya zai.
Hajiya, Hajiya, laws are made to be amended. Isa in wani abu ya zo wani wuri ana, you see, Hajiya, abin da ya happen nan, it's no. Kun buga, ka buga wani ya kwanta kasa flat, ya je koma, still ka ce fuci kuma bari fuci. No, Hajiya Khadija, is a fact. Ka buga mai shi ya je koma flat, ka ce bari fuci by force, ka kashe shi ka kara, haba, bai yi bai.
Wai Damongo alle an pull down, an ƙone Electoral Commission office wurin, ba ce kamar an samu rikici.
Hajiya, Electoral Commission an ƙone na wanga ya sunan shi, sumun ga ya sunan shi, wani constituency da ke wuri da NPP win, an ƙone EC office da yawa, an ƙone. Ai mama yazo ya ba su kuɗi su jara ai office mu duka ne, kuɗin mu duka ne ai. So in sun ƙone, su ƙone. Mama yazo ga mun ga ballot boxes da NDC suka ƙone Ghana school Kwashieman ga mun san school newly built, so e-blocks mama nan wani ne an je an ƙone because of ballot boxes. Kana samu fact, and I know those guys who did that. They are in the community boasting that we did it, they can't get evidence, they can't get evidence. Abena bai win ba, bata win ba. Abena na mata sunanta na fuma bata win ba, amma na force ta win. Ya ne election by force ne. Waɗanda muka lose duka mun ba kowa yi mun release ga Okaikwei South.
Yeah, South.
Okaikwei South na traditional seat ne for NPP, amma mun sake. How many years have we been on that throne? Mun sake kujerar nan. Is there anywhere that we lost? Ga Okaikwei North, ba ji muryan su ba, sun ci mu. Ka yebo ayebo, ka yebo ayebo, election an cika, an cika. Amma kana gana bi a sata ka, a juya hannunka a te, it's not good. We are learning this democracy and we are deepening the democracy. Honorable Patrick Boamah say, My people, relax, don't fight anybody. We don't know how to fight. The law is there." Esa ka je High Court, High Court ya ba kuma zo a yi, ba matan ta yi da ƙarfin ta ba. High Court ya ce a zo a yi o. High Court ya ce a zo a yi, ba matan ta je ta yi ba. They should know what they are saying. It's about the law. We're talking about the law. We are all learning. But no, the EC did not use her strength to say, I'm doing the recollation. No. She wrote to the High Court that this is what my people have written to me. So how should I go about it? Finally, they said, go and do the recollation.
Ba damuwa.
So she did not do with her strength.
So they keep saying 7 January.
Let me tell you.
I mean, what is
Let me tell you. They are just saying that for their people to be happy. They know the law has worked and nothing can change.
Good.
Sam George cannot change anything. Sam George cannot change anything.
Sam George, mutanen constituency na gida, ya yi musu aiki, bridge su da bata ne, ya musu gyara musu bridge su nan. E bari rigima rigiman nan, you see.
All right, masu kallo kuma ku ya ku shigo cikin da ra'ayin ku kan 0553683.
We are in this country in a very wanga nice wanga kana zuwa bata muna gari don wani zai ji mulki sa wani mutu ko wani abu ya bata isa kan da aka tashi ba mu. Ah, no, Khadija, ba mu da maza, muna da maza o, wallahi muna da maza, Allah muna da maza. Mun yi shiru ne don an ka an cika an cika ejuma diwa ne diw. So you have to relax at least. But with the winning that you've won, you can't even jubilate, rather you are spoiling things. The winning you couldn't jubilate then, this you couldn't jubilate up to now. You know jubilation not about jubilation. There's nothing like jubilation because they know what's around what the winning that they've even won. Sun san what is around it, so they can't even jubilate, you see.
Hajiya, ba san me dan wana ke so mu yi shi ga kamar muna jubilate ba. Ba sani ba ko ina so mu ba san dai abun da
Ban ga ka sa fari kuma na sa fari ba jiya na sakaran jiya na win City na sa na am jubilating.
ba san abun Da suke buƙata ba.
Ba ka sa fari ba sa ne.
Hajiya, ai in dan wana ya ke tuno, eh, kisan kamar akwai murnan da kake iya kayi ko akwai wani daɗin da yake iya same ka ka kasa yin murna. Hajiya, abun da ba a yi garin gaba.
Kana kuka har kuka Har ka kuka wannan tears of joy na.
Abun da ba a yi garin gaba. Abun da ba a yi garin gaba tun da aka fara Fourth Republican democracy, shi John Dramani Mahama ya yi, ya ci opponentin shi da over 1.6 million votes. Tun da aka fara democracy Ghana ba a taba yi ba. Bayan irin vilification da suka ma John Dramani Mahama, ba sunan da ba su ba shi ba, ba wulakancin da ba su mai ba, 'yan ƙasa suka ce John Dramani Mahama kafi wa'yan mutanen da suka zo suka sa mu cikin wahala na shekara 8. Kan haka komo ka yi aikinka da za ka komo nan kuma ba ka komo da difference 1 million vote da suke kuwa wasu baka nan ba, komo da difference over 1.6 million. Yau da muke magana aka ƙara taran da ta ce ba su karu nan ba, difference na ya kai over 1.8 million.
Okay, mu duba next thing na I said.
So kaka damu.
Last kasan lokacin da ake transition process na an kawo wurin su allegation kamar wurin su last minute promotion da recruitment da sauransu. Yanzu aka John Asiedu Nketia wai su sun gane kan da za su all the last minute appointment da promotion aka yi na will be reversed. She wani hanya za ko wani criteria za ku duba ya so ku determine promotion nan ya dace ko bai da? Domin I believe that an promote su ne asa da lokacin da government na ke cikin the party, let me say the government is still in power. Maybe kuma an promoting su lokacin da ya zama kamar aikin su ma ya yi kyau ba, it just happened coincidentally ya kamata promoting su during some few days da, let me say few weeks da ya kamata a exit office ne. Amma yi kuma even the National Democratic Congress, NDC, equally had a similar issue. So yanzu da kuka zo da kuka ce kamar kun reverse waɗannan promotions and what ta wani hanya za ku bi, is it going to be fair or the political witch hunting za a yi?
Aja, in akwai wani witch ya kamata a hunting shi. In akwai witch, In akwai witch, an hunting shi.
Political witch hunting za ku yi?
Inda sun san sun plant muna political witch, to mu ma mun political witch and wayannan witch nan. Ajiya, 2016 ya wasa 4 lokacin shine chairman transition team NPP. Magana da ke yin ga wani appointment wani mai Osafo Maafo wo duka sun reverse, kuma sun reverse. A lokacin nan, samu hankuri, a lokacin nan da wani doka suka reverse? Dokan da Osafo Maafo da Nana Akufo Addo 2016 suka yi suka reverse wasu appointment da contracts da menene nan, wannan dokan nan mu kuma za mu yi su mu reverse. Duba garin ga da muke magana, hajiya, ba a amfani da wani doka wani wuri, a zo a yi amfani da wani doka daban wani wuri.
Is NDC coming to work for Ghana or they are in for revenge?
We are coming to work for Ghana, for Ghanaians, for the interest of Ghana. Zuwan mu kenan.
But not for personal revenge.
Ba ruwan mu da No.
Revenge.
Personal revenge na me?
Because it look like yeah,
Hajiya, in abun da Ghanaians suka yi munanga, In abun da Ghanaians suka yi munanga, irin wanga overwhelming victory da suka ba John Dramani Mahama da NDC, muka zo ba mu concentrate kan aikin da je better life su ba, mun tuce su ai.
abin da aka yi ya wuce.
Hajiya, da kike magana kin ce wai wataƙila mai shi ya dima ya fit.
It happens coincidentally.
Amma Saboda Allah, 8 years of office in John Nana Akufo-Addo bai gan kamar ya kamata ya ba mai shi wannan abun da ya zama ya cancanci mai shi ba, she bayan da NPP suka lose election.
Yasa ya zama coincidence.
Ba bai ya zama coincidence, da gangan ne, shiri ne da aka yi, hajiya, mutanen gaba.
Yasa Time ku ya kai za ku fita office, kun assure Ghana kamar ba ku last minute appointment.
Hajiya, office da muka shiga na kina ruban fitan yau ne.
Of course, at some point.
Kisa NPP sun je office, sun je opposition for more than 30 years tukunna suka zo power 2016 na 20 More than 30 years.
20 years.
Suno ne UP, QP da wane ne wane suka ta sake sunayen sunan, sun zauna opposition for more than 30 years. Irin shi je faru ga domin Ghanaians sun gan kamar lalle NPP ba alternative ba ne. Suka ba su wani irin win, suka ba su wani kick da ba su taba ma kowa ba, over 1.7 million vote. Muna kara maimaitawa o, hajiya, saboda shi NDC, we are coming to work for the betterment of Ghana and Ghanaians. Ba batun witch hunting ba. Duk wani abun da kika ga NDC muka ce mun zo, abun da suka yin ga ba daidai ba ne, mun reverse shi. Ba batun witch hunting ba ne. Za mu reverse shi according to doka ne. Dokan da ya ba su dama suka yi, suka reverse irin wayannan abubuwa 2017 nan, wannan doka no za mu yi amfani da shi mu reverse abubuwan da bai zama da bai taimako 'yan kasa. Amma duk wani abun da suka yi da zai taimaki Ghanaian, we go with it.
Okay, muka
Kamar yadda na faɗi miki, tarihi ya nuna John Agyekum Kufuor 2009 yana fita power, ya sign single pay policy.
Yeah, single spine.
John Dramani, Atta Mills da John Dramani Mahama da suka zo, ba su ce kaman don ya lose power tukuna, ya lose election sannan ya sign don shi ba su aiki da shi ba. Atta Mills ya fight, ya make sure kamar ya bari wannan passing na ya sustain, ya face agitation, labor agitation da menene, ya masa, ya iya ya tabbatar da wannan abu. Saboda shi duk abun da kaga kamar mun ce ko mun reverse, ko mun ce mun reverse, abun da ya taka doka ne ko kuma abun da bai taimakon 'yan kasa ne.
Yeah, party za ku handle the winner take all wangan da ke nan.
Amma in dai Hajiya, ba batun winner take all yanzu haka muke ba.
Heading towards that tangent.
Hajiya, NDC is a political party yake da members da ke aiki ma party nan, suka zauna opposition 8 years, suka yi aiki, party ya zo power. Sai a ce muna kamar wai muka mu kar mu practice winner take all, mu je mu ɗauko mutane NPP mu sa su cikin government mu don mu ne Ghanaians muka fi kowa, ko mu je mu ɗauko mutane QMP mu sa party, ba mu da wanda za su yi aikin ne. Wannan winner take all munafunci ne o. Kamar yadda na faɗi miki, muna da mutane garin ga wanda suka yi silent over the 8 years mulkin Nana Akufo-Addo ga, ba su gan komi wrong ba, ba su iya sun ce komi ba. Nana Akufo-Addo ya fita, John Dramani Mahama na zuwa, tun bai zo ba sun fara ce muna wai mu bar batun winner take all. Amma Nana Akufo-Addo ba winner take all ba NPP ma kawai ba. Nana Akufo-Addo ya keɓe family shi ne ya bar suka take Ghana duka. Yau da nike ma miki magana, akwai wayanda cikin NPP ma suna opposition ne for 8 years Nana Akufo-Addo ga. They are NPP members, alright, but they were in opposition for that 8 years saboda ba abun da aka mu, saboda party ideology su bai daidai da na Nana Akufo-Addo ba, ko kuma sun support Alan Cash before primaries Nana Akufo-Addo ko wani abu. Sai sa sun nan sun continue opposition. Su suna opposition for 16 years kenan, don sun yi 8 years under NDC, suka opposition 8 years under Nana Akufo-Addo. Mutanen NPP ne o. Yanzu haka kuma za su continue opposition don ba wani lallashin da za mu na wo kamu practice winner take all. We are going to take all, hajiya. We have the men. Ghanaians suka vote ma NDC ya tafiyar da mulkin kasan ga. Wace wani bai iya determine muna kamar mu use mutane NPP mu yi mulki. Muna da mutane qualify wanda za su yi magana aiki. Yasa kar a kawo muna wani wannan tunani, irin wayannan maganganu mu a bari fast. NDC ba party ne, ba batun ba abun ga Ba charity organization ba, kuma ba church ko religious body ba ne.
Charity.
NDC political party ne. Muna da mutanen mu competent enough wanda za su ma Ghanaians aiki. Sai sa whether mu take all o kan mu take all, we are winners. Ghanaians wai John Dramani Mahama ya an shiga na ya mulki. Sai sa John Dramani Mahama ya decide je aiki da mutanen party shi kawai ne, na ruwan wani. In ya decide ya ba wani from somewhere ya ba shi position, shi ya decide. Amma ba ya a fara ce mu ya za a address winner take all. Ba mu address, we are going to take all. In ya zo kansu, su ma su take all.
Yo, ya ce.
Hajj Faruk.
Eh.
Kuna da wani concern regarding the reversing na last minute appointment da promotion da
Oh yes, with me, wanda aka ce dai Akufo-Addo ya reverse duka is in ka an doki wani cikin aiki bai da certificate, how can you maintain him?
Of course.
At least in police ne, in soja ne, in wani abu ne, an san criteria da ake use da ake employ. It's an mai shi na da shi, he's a Ghanaian, he's qualified. You can't, unless maybe wani abu cuku-cuku ya zo cikin ko wani certificate bai da shi, an sa wani abu gaba. In ba ka nan ba da ni ina wanga in line with them. If only mai shi wani dubious document ya use dai, definitely ya ga kore shi is man, because maybe the position you are going to take ya taimaki garin na, and you don't have the skill, you don't have the know-how to handle that position, but you have the certificate, the required certificate. Why do you have to, if the old boy wants to position you there, how many years we spent in the office in the last minute? I don't see anything relevant in this. Ban gan komai relevant cikin wanga ba. In ka taimaki wani ba yau ba, yau da aka cire mu cikin mulki, wa yi mu ne ya famu wasa mu sai aka wajen bako.
Isa kana kamar di gangan ne.
Oh, ba da gangan ba ne, it's lawful, but why didn't you do it earlier? Ni at times now, what is fact for the shi wuce o hajiya when the time kariya kariya o. No, I don't do ban da time yi kariya. Gaskiya guda ne. In ka san ka reward hard working mutanen ka, why now ka maintain mutum guda office 8 years, 7 years? Yau ka san ka ba wani appointment, yau ka san ka ba wani appointment. It's not because our party, I will say everything sweet about it. If it's not good, it's not good. Bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Wallahi ido mutum ya yi jawo. There is a lot to talk about. Mun yi shiru ne, mun yi party nan sun ki sun so su yi girma, party ya cikin hannun youth nan. This time the youth will take over, I'm telling you. Kan the youth can take over NDC, but NDC suka win nan, mun take over, we make sure.
Internal crisis.
Is what?
Party ku.
Yes, don tsofaffi su yi Let me tell you.
Election. Zatutukan da dama.
Don gajiyar mu duka, don tsofaffi ke ciki suka occupy offices. In ka je ba san ka ba. You see, there are things we can talk. Nan ga na da aski ƙwarai in cikin dufu da mu fira. You see, so the way things went on na bai taimake mu ba.
Isa kana kamar it could be a reason that lead to the
Eho, muna da big factor, big factor wurin kuma na cikin ina percent, almost 40 50% problem wurin. Sannan wani ma cikin ne bigger factor nan da sannan minor minor ones then lead to this losing. We've lost elections severally. Shima we knew due to one or two things ya zo ya win historically 1 million, an zo an raise har da almost 6,000 plus, almost 7,000. It's not done historically, bai taba happen ba. Yasa in bai je da history shi ba, wani ya zo ya overtake history shi. Allah sa on the 7th ya hand over ba su sau like yeah, very sauƙi. Ghana, mu enjoy Ghana. Mama da zo duk ne zo wasu da ki zo. Ah, mama da zo cement zo 30 Ghana ba ki zo. We are waiting for the 100 days, 100 days a cire VAT nan duka. Abubuwan kitikiti na ni na da wani one plot wuri o, na da one plot, na da one plot na reserve.
Kusa da ni ne.
Kusa da shi kuma yasa ni na bi kan shi sama abubuwan kitikitin nan, insurance cover kenan.
Insurance ka zama insurance
Oh, mun ba shi.
Because abubuwan kitikitin na, hajiya, social intervention ne. So when it comes, we are Ghanaians, we have to all enjoy. Amma kan dai ce su yi shi biya take all wani dai bai aiki already. I'm sorry, Ado ya shiga ciki, Allah ne ya shiga ciki, mutane Allah duka sun shiga ciki already, sun shiga ciki already. See sharp curve sun shiga ciki NDC. Yasa ba wani take all kenan ba.
Ya ke kira transitional transformation wangan shi na Ya kai ya ba.
Agenda shi na, yeah. Yeah, so sun shiga ciki kenan ai.
Kamar da ka sani, kafin mu je election, INDC mu outline manifesto transition, menene agendan Alan na shi ma manifesto shi kenan o. In yau ya ɗauki ya kai mai Excellency John Dramani Mahama, John Dramani Mahama will receive it, amma bai gwada kamar ya ɗauke shi ya aiki ba.
No, maybe
Hajiya,
Alkawalin da muka yi ma Ghanaians Baki ji ba, alkawalin da muka yi ma Ghanaians da shi za mu te.
ya kare kai.
Gobe za su zo su tambaye mu ne, kun ce kamar kun ka 24 hour economy na yake? Ba su cewa kamar Alan ya ce ya yi kaza na yake ba. Wannan magana ake yi ba. In Alan ya shigo ya kawo transitional planning shi, ya kama NDC, ya kama John Dramani Mahama. Duba, kin ga NDC ba mu wani party ne da gane rame mu. Abun da ya kawo nan mun duba, in akwai abun da zai amfani Ghanaians, mun implement mana.
Hajiya Khadija.
Wannan ba kun bane.
Hajiya Khadija.
Hajiya, samu hankuri.
A zari mun kare muka shiga cikin yayi. Mun kare tenga gani yayi. Sama gurka speed up ƙwarai. Nace wanda ga winner take on ga, it will not work. Don wasu sun shiga ciki, Hopeson ya shiga, shi ke lead security su ma.
Shi ke lead security su.
Hobson tun kafin a yi election.
Ina da wani intel ma na
Hobson tun kafin a yi election yana tare da mu.
Oh yeah, it's like I smart wanga. Ah, to muna da wasu kuma da suka shige mu ai.
Yana
Mun son kira sunan na kinan ga muna da wasu da suka shige mu.
Na tare Da mu tun kafin a je election.
You better accept, because it's we take call nan, they do not work. Ni ya ga yara na ka ba su aiki. Kuma so na neman wani abu na kira ka.
Baka ji ba?
Ah,
Yaranka a qualified Ghanaians.
Yeah, they are Qualified.
Sun qualify. But I will not take all da ake faɗi. Ah, NPP, akwai mutanen NDC na suka samu aiki under NPP.
Oh, da yawa, da yawa.
Ba Ba wannan ake nufi ba o.
Da yawa.
Akwai wasu appointment da ake so ake Shi ne Faruwa.
Oh, to wannan no matter what. Senior brother, I don't expect kamar ni ga ce zo yi forest commissioner.
Political party ne.
No, in your party, there's no way. How will your party people see you? No, if you ina tuna Sir John ya appoint wani yaro CPP, Charles wani abu kan ga as his special aide. Was he's not an NPP, but he's a Ghanaian who may be diligently ya serving shi on one some wani hanya. So he's just trying to. So we are all Ghanaians. We want just mu muka samu Ghana mai sauƙi. Ni dai na ce Ghanaians in suka samu na cin gari suna Ghanaians na so chilling fa. Suka samu light, suka samu wani abu cikin aljihun su, suka koshi. O hajiya, doki Ghana. I'm telling you, doki Ghana. Esa we hope and pray that John Dramani Mahama and his team will deliver. Bamu, no, we are not going to be a prophet of doom or something. No, NPP, we love Ghana, we love Nana Dankwa Akufo-Addo. Kanda ya samu 1 million, ya zo ya overtake shi 1.6 plus na ya zo yi aiki kuma ya fi shi 1 point don aiki dai. Under this Fourth Republic, Akufo-Addo or nobody.
Mun gani.
Under this Fourth Republic, in terms of infrastructure and anything, in terms of aiki, economy ya stretch, ya squeeze mu kadan, amma in terms of aiki dai, Akufo-Addo or nobody under this Fourth Republic.
Ana ayyukan da ba You can say.
Yes, so we hope and pray Mahama will come and overtake him in terms of the little that he has left, not uncompleted ones. He should complete and add up. Kuma economy now, they should make the country serene for us. Like they are complaining behind the bars now. Sun yanzu sun zo kan park. Sun yi su buga wani, su ba good passes a cigo. So they should do that for us.
All right.
Yes, in ka ce wani abu ya happen kada su, no, wani we are not a good Ghanaian. If you should sit somewhere and say NDC should flop for you to get your way out, then you're not a good Ghanaian. Do you know you see tomorrow, you see one month or one year? No. So now that is 4 years, let's give them the chance. First 100 days, first 3 months, first 6 months, first one year. From there, we will start calculating what you promised us.
To assess
How many have you done so far in terms of the taxes? 4 months, within 100 days, the taxes, about four taxes: emission tax, betting tax, e-levy, COVID tax, and other taxes that you want to at least clear for us. And the port, reduction of port. We are waiting.
Hajiya, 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 Mun carefully state abunda muka faɗi ga duka, mun study shi carefully sannan muka faɗi.
Muna jiran ku. Yes.
Kuma ba mun faɗi ya wuce ba ne, kamar yadda ya faɗi, insha Allah mun san kaman from 7 sun fara wannan lissafi, kuma ba su kaɗai ba, da waɗanda suka vote suka bamu. Saboda waɗannan abubuwa yasa suka vote suka bamu, kuma mun yi ready mu fulfill. Hajiya, duba da muke zaune ga before 2016, Nana Akufo-Addo, Bawumia take over power, Niger, Mali, Burkina duka suna cire kayan su port Ghana gani. Da Bawumia da Nana Akufo-Addo suka zo suka sa taxes, yau port mu ya zama cemetery. Kika je port yau shu. So in muka cire wa'annan taxes, ya encourage wa'annan mutane su komo da kayan su nan. Yau haka suna cirewa Togo ne, saboda Togo ya fi musu sauƙi. Yasa in John Dramani Mahama ya ce ma ya cire wa'annan abubuwan, in ya cire, ya bari taxes, ko abun ga costin cire kayan ya zo kasa, kuma wayannan mutane sun komo. Da yawan mutane na da yawa, ko da little little ake samu, ya yi yawa mana. In kana da mutane 20, sai kana samun 2 2 cedi kansu, sai ka zo ka ce a yanzu kana son ka shi 5 5 cedi kansu, sai 10 cikin 20 nan suka bar zuwa, ya sora ma 10, sai kana samun 5 5 cedi kan 10 nan, ya kai 2 2 cedi na kake samu kan 20 nan? Bai kai ba. Yau da muke magana, Big Pen sun tattara company su sun koma Najeriya, Lipton sun tattara sun koma na, saboda mai taxes da irin high cost of production da suke face Ghana ga. Yasa in John Dramani Mahama ya decide kamar ya cire wayannan taxes, ya bari wannan high cost of production na ya zo kasa, kina duban companies nan ba su komowa. In suka komo, ba su employ mutane. Big Pen da suka fold na, mutane nawa suka rasa aikin su through wannan fold up da Big Pen suka yi?
Mutane nawa suka rasa ayyukansu saboda fold up da Lipton suka yi? Mutane nawa suka rasa ayyukansu saboda Jumia Food sun fold up? Mutane nawa? So Hajiya, that tells you kamar John Dramani Mahama ya study environment na, ya san problems da ya sa muke face, unemployment da muke face ga. Hajiya, yau tsananin rashin wayewa da rashin sanin makaman aiki da NPP suka sa Ghana cikin halin wahalan ga. Hajiya, banks da suka kulle garin ga, a lokacin da an ce mu na banks nan na neman 9 billion ya survive, NPP su use over 20, 23 billion suka collapse shi. Har yau da muke magana ma wasu ba a biya su kuɗin su ba. That tells you kamar in za a kare a biya wayannan mutane ma ya fi 40 billion. Ka use over 40 billion ka solve problem 9 billion, kana da me kake gwadawa?
All right.
So NDC da John Dramani Mahama ba promising da muka yi cikin iska. Duka mun carefully studying shi ne, muka gane kamar wanga abu in muka yi shi ya solve problem ɗaya, biyu, uku, mu yi shi haka. Shi muka yi kuma insha Allah from 7 January su fara lissafi. Wasu suna cewa wai mun ce mun cire e-levy, mun ce mun cire betting tax, na za mu samu kuɗi mu yi ayyukan da muka ce za mu yi. Da ba e-levy da ba betting tax, na ake samun kuɗi ake aiki? Dr. Mahmud Bawumia ya ce ya cire e-levy, ya cire betting tax, da wani kuɗi zai samu ya aiki? So sometimes in kana magana sai ka ta tunani, kai da kanka ka ce ka cire, partin ka ya ce ya cire, sai partin ka ya lose, wanda ya win na ce ka ce oh to ai ya ce ya cire kaza, ya cire kaza, in ya zo da wani kuɗi zai aiki? Kai da ka ce ka cire nan, kama in ka zo da wani kuɗi za ka yi aiki? Yasa John Dramani Mahama ya study environment, ya gan problems, ya samu solutions, kuma Ghanaians sun accept solution da John Dramani Mahama ya kawo musu, shi yasa suka vote shi, suka ba NPP.
Big policy ku da headline policy ku da promising da kowa is everybody is looking out for. 24 hour economy.
24 hour economic is something feasible. Wannan shi bar maganan shi ma.
No,
Domin ina gwada miki, ina son ki gane shi wannan ma automatically.
I'm reminding you, kaman abu ne da idon ko, like people want to see how we are going to do it.
Insha Allah we are going to do it in a grand style.
To.
Ghanaians will be happy da wani yanda za mu implement it. Duba, Ajiye mu address na gwada miki mu 24 hour economy da muke magana ga incentives, akwai companies da ke aiki saboda ba su da incentives, high cost of production ya bari ba su produce in large quantity.
Okay, quickly.
John Dramani Mahama ya ce ya incentify, in ya incentify wayannan abun ganna sun samu su produce more, sun yi aiki three times a day. Wannan ya bari a samu ajiya is very obvious. Kuma beni ba kuɗin Ghana za mu invest ba, wani kuɗi da yawa za mu invest ciki ba o.
Shekaran garshe kun
Hajiya.
Za mu ba mutane
Hajiya.
Saddam ba kai shekara 8 ba ka kai ta haji ba, kana ta matsa mata.
Hajiya.
Hajiya, hajiya, kaki damu, insha Allah.
Hajiya.
Kin haji this year.
You see,
Eh.
Next year.
Hajiya, at times I'm very happy when they are talking like, now it's not, you're not in opposition, no. But partially you are in power.
In power,
No, you are in power. It's just about handing over. It's an kana magana kan I'm very happy. It's easier said than done, oh. Ɛna bankye nya ɛgya na bɛkyerɛ no gobe da kyau wuta de gwada. Ɛsɛ mu nan mu yanzu nan mu ɛbɛsɛ twi ya kyɛ mu yɛda yɛ ya nti yɛnsuro ahwɛ aseɛ, yɛnsuro ahwɛ aseɛ biom wabɔ yɛ akyi saa tumi ne de ama wo. Whatever you mention, you better mention in your manifesto. We are there to remember you.
Don't worry yourself.
Being it fixable, it's fixable. Go and fix it. We are not against anything good for Ghanaians. We are just Ghanaians as anybody. We know a political party who thinks about Ghana is NPP. So if you are in and you say you are the Messiah of Ghana, KK will become 1 cedi, dollar will become 10 cedi.
You see,
Everything good that comes in this country. Aja, no, let me land, please.
I'm coming.
Yo, now, no, that back time, pa. Yo, kai magana pa gaga na yi. It's a very magana. Eh, power now. We power now. So it's a gani. We are just watching. We are behind them. We will not push them. We are just the first 100 days. We will be silent. We will be managing like we are managing today. I thank God Boamah is going to parliament, and that that man is a solid man. It's going to help parliament run. You see, so even Nakabashi minority people ma, it's not bad because the guy is good.
A no dan prayer kuma kun sata shi ma kun shi ba.
Ah. Wow. Oh, one of them prayer is coming.
Shi ma kun sata
Ba sata an ba su ba. You see, we can't. We aka ce Hajiya, you see, I applaud the past NDC for this time.
Can now, well, kun for this this.
This time aka ce doctors da lawyers NDC sun force pa sun taimaki mutanen su, sun samu waɗannan mutane. Previously, if you hear about doctor, it's only NPP. Lawyer is NPP.
But now they've gotten young doctors and lawyers who are fighting for them, and I love that. I applaud them for that. Today, this very guy, their former deputy finance minister, can be called a doctor. And this young lawyer who is fighting for them, I've forgotten his name, and they Edudzi, and they have this. He has been coming to UTV. I've forgotten his name. They have good young lawyers who are. It's good. That's how the country will revive or be on this too. So mun gode ma Allah. Yasa manyan NPP kuma su koyi abin ga kuma yaran su. It's not about the opposition. They can still position the boys to go and learn. A samu ilimi don party nan kana build kan kafan yaran da ke zuwan nan, ba kan kafan tsofi ba. You see, yasa
A gama ministers uku, shekarunsu ya zama 212 years. Shi NPP ministers uku ka gama shekarunsu 212 years. Ya za a rule Ghana?
Esa in all, we say we are not going to witch hunt them, but we are going to make sure they do what they promise. First 100 days, you can't witch hunt your opponent. You can't do anything. Whatever he promised that he will do in the first 100 days. Mun taba gan wani, they've said it before, they couldn't do anything about it. So let's see this time round. The four taxes, these four taxes, if not for anything, COVID, the Ewusie levy, the e-levy, the bet. I want to start taking some bets.
I'm surprised.
Don't that tax.
I'm surprised. Our colleague from the NPP are jubilating and happy that.
What I wishing you well.
Oh, no, we are not jubilating.
Ji wani abu.
You see,
Ina mamaki. Su suka duba idon Ganiya suka zuba musu wayan ga taxes da ba.
Hajiya Khadija, Hajiya Khadija.
Sai yau suna murna wai wani ya ya zo ya Duba.
Hajiya Khadija, everything happens for a reason. And in the Bawumia ce dai ce ya cire nan, ya ba reasons and examples abin da yasa dai sai kan ya cire.
Ya to ba Kaka da mu yanzu ba ku jira reason.
Amma kuma ba reasons.
An riga an Ku cire.
Oh no, all we want is just Yes, abolish it and let's
Mun cire kuma insha Allah.
Mystic Wonder inside Nsawam Adoagyiri, where Mystic da turancin shi.
Nsawam.
It's preposterous, Gibberish and
Namijin duniya.
Hey.
honesty for Jean Mensa led EC to subvert the will of the people by introducing this so-called recollation, which has no space.
God.
Hey, MCR for messages no endorse. I over it has covered my face. Wait, to subvert the will of the people by introducing this so-called recollation, which has no space in the CI 127. I'm wondering the kind of legacy Jean Mensa led EC and her paymaster Nana Addo want to be remembered for. Assalamu alaikum, Hajiya Khadija. Please help me tell Farouk to remove his glasses and stop the justifications. If I were him, I would not debate NPP on any network again until 2028. The party who claims they implemented a free education, they built Agenda 111, Constructed 275 factories across the country, dams across the district, interchanges, and so on, and even credited us with national swimming pool called Cathedral, and lost election with low 39 plus something percent.
Hey. Which claim?
Idi from Tabora. Well, good morning, Khadija. Tell the NDC man that the NDC can't jubilate because they know the 24-hour economy is a scam. They can't maintain the teacher and nursing training allowance. They can't sustain the free senior high school. They can't reduce the Hajj fares as they promised. They can't cancel the ex gratia.
Oh, sure, no, it's clear.
They can't reduce the food prices as they promised Ghanaians. By
Hajiya, gwada mai Hajj fare nan shi mun tun rage $1,000 so.
Hey,
Oh, John Dramani Mahama ya made very clear.
Hey,
Ya rage $1,000 ciki ya gwada.
To.
Sai sa kar su damu wannan irin wayannan kamar Hajj fare ga da ake magana. Ai hajiya, ba komai ake muna ba, yaudara ne da rashin mutunci ake muna, ake caji mu wannan cajin nan. Mun sa abun da ke ciki.
Yasa kun rage nawa?
Oh, John Dramani Mahama ya tun announce ya rage $1,000 ciki. Ya koma da shi a yanzu yana almost $4,500. Ya koma da shi 3,500 ba before ma ya take off. So ba wani issue ba, kar wani ya damu. Duba hajiya, kuɗin da duba in individually In individually ya use 3 35,000 cedis ya je aikin hajji ya komo.
Kun ce Ghana ya yi.
She kai government as a body ba kai ka use 50,000 ko 60,000, she kai ka use 75,000. Shi aka ce ma an rage, shi na baka mamaki.
Okay, yo.
Yadda yan waye mu suka yi $35,000, 35,000, 350 million, 35,000 Ghana cedi suka ta haji suka komo, less than 40,000. Sai government na charge 75,000. Wani ya ce ya zo ya rage, sai kuna mamaki. To oh, bari mu mai gwada me shi yana kallon mu. John Dramani Mahama ya to rage $1,000 ciki kafin ma ya fara aiki.
It's not about rage wannan ba o. It's about taking good care of the people there.
Ba wani good care kuke kuna Zuwa.
Ba rage wannan ba. Five star hotels ke kwana ciki. I was there.
Kai.
Not an ce ina Five star hotels Ke use.
Saddam. Saddam.
Ba use two or one star or three star.
Saddam.
Five star hotel.
Haji Saddam.
It's an rage ma.
Aka rage na.
Then you go and sleep in some low, lower, lower hotel. That's what we're talking about.
An te kwana, an te neman luxury hotel ne.
You see, that yes.
Comfortable in what? Duba.
You are going to worship God.
Ghanaians
Da ka bauta ne.
Har abun ga
Da ka yi bauta ne.
Hotels su da haram, distance Nisan da ke ciki.
Nisa.
Sai wannan five star da ke wannan nisan suke taya suke ɗaukar maganiyar nan. Muka akwai two star da ya je fi wannan tsada saboda kusancin shi da haram. Su bar batu, duba hajiya, su kwantar da hankalin su. Mu muka yi alkawali, ko ba haka ba? Ghanaians mu za su tambayi. Sadam, karka damu, kwantar da hankalinka Haji Sadam. Ka ce gaskiya ne, ka gani five star kuka use, mu ko da one star za mu use, mun make sure kamar alhazan mu they are comfortable.
Oh, okay.
Insha Allah.
We hope and pray.
Wait, Khadija, NDC cannot do anything after January 7th in this
Hope and
Haka muke so.
country. This recollation has once happened under Afari-Gyan in this country in 2004. So the NDC should give us a break. This is by Awal Muhammad. Kuma wai, good morning, Khadija.
Ah, Awal. Wayo ce mai ina gaishe shi. Awal mutumi na ne.
Okay, Mala Awal.
Kin san wanda ya fita NDC ya koma NPP na.
Awal kenan.
Mohammed Awal.
Eh, Mohammed Awal shi kenan.
Ah, are you sure he's the one?
Eh, Shi ya koma NPP.
He's the one, eh?
Yes, yeah.
Yanzu ya zama motivational speaker tun daga 9 December. Awal ya zama motivational speaker. In ka duba ayoyin Kur'ani yake quote kan Facebook wall shi. Awal, ina gaisuwa.
Well, good morning, Khadija. Today can be described as a good day for me in the annals of this country and Baina TV. Khadija, the white smoke Farouk is wearing shows he's happy with His Excellency John Mahama's victory.
With my MP, tell her with my MP.
Khadija, I can see Farouk changing ever since NDC won the election. Khadija, his voice has changed. His demeanor has changed and his submissions are soft. Can you tell Farouk opposition no good oh? President Mahama will do what Ghanaians want for betterment of Ghana. Kudos to Muallim Dantata.
Tell him my MP has retained his seat.
Chairman Olabode.
That's why. My MP. Ah!
Professor.
Chairman.
Assalamu alaikum. NDC, you didn't vote for your Muslim brother for president, but fighting to get Ashanti regional minister.
Oh.
Shame.
A'a.
But the person name is Medina.
And Medina is just here. Medina, Real Medina is here.
The entire Medina.
A ita kuma wani abu me zo hankalin ta ne?
I don't know.
Ana gwada miki tun kafin a election, mun gwada muku ana batun wanda zai iya tafiyar da ka, ba batun addini ba, da ba ka ba mu yayi. Akwai malamai cikin NPP mana. Mun ga malaman da suka fito suke ta maganganu duka. Me yasa ba kawo su banda batun addini ake yasa ita ta yi hankuri an wuce wurin.
Hajiya Khadija.
Ghanaians sun gwada muna kaman ba wannan
Mun gode, mun gode, mun gode ma
Muka cire glasses ɗin kai.
Mun gode ma 'yan garin duka, kuma mun gode ma 'yan Okaikwei Central. Muna mulki, ina cikin white smoke because of Honorable Patrick Boamah, the other seven seats da muka retain because da gaskiya ake aiki. Isa ba mu use ƙarfin mu ba, mun bar law ya use, aka use aka samu wannan mulki. Gaskiya guda ne. We should maintain a serene Ghana. Ghana guda muke da shi, ba mu da Ghana biyu. Isa aka ce yaran NDC sun taso, mun taso, wani abu dai zo a yi rikici a mutu, a bai yi. Okaikwei Central, we are one people. We have Patrick Boamah who has worked, he has proven by in the almost 95% roads construction. Whilst this case was going on, still Boamah was working. So it tells you he was ready to serve, and he's still ready, and he's going to serve Okaikwei Central. Kun ji daɗi, ku samu hankuri, ba fada bane. Baba Sadiq is a young man, he can go and come 28, 2008, 2028, zo try again and see if he will get a good luck. Don kada ji a bata sunan shi. He's a young guy, I like the guy. Kada a bata sunan shi because a yi rikici by force ba abin da dai san parliament shiga ba. Parliament an tun ba abu ama. So he's going to continue his good work for Okaikwei Central, and we thank everybody. Yɛda obiara ase wɔ Okaikwei Central. Time a problem yi ba 14 days, obiara ni yɛ sun Ghana nyinaa suma Patrick Boamah ɛne Annoh-Dompreh mu ne nkaefoɔ no. Yɛda mo ase sɛ mo ahu ɛnyɛ gyidie bi wɔ MPs no mu.
Nyame adom, alhamdulillah, yau an ba su mulkin su. Isa na fari farin ga ba na Muhammad bane, ya hankuri, na MP na ona MPC na in ce dai na MPC na isa chama wal lafiya.
Ajiya, zancen da ke akwai ne, muna so mu kara ƙarfafa ma magoya bayan jam'iyyar NDC duk inda suke da safin ga. Kar kowa ya bari illegality da Electoral Commissioner ta yi shekaran jiya ya bata mai ran shi. Tanadin da suka yi ba su yi nasara ba, domin abun da suka yi, maitan da suka yi cewa NDC mun masa an yi rigima, an buga bindiga, an kashe wani, an kawo sojoji over 200 just to recollate, to perpetuate illegality. More than 200 armies, more than 200 police, more than 200 duka don a yi. An san NDC mun ce ba mu yadda ba, mun ƙyale. Shugabanninmu sun ba da umarni cewa mu koma baya, mu ƙyale su su yi abun da za su yi. Insha Allahu doka za mu bi mu an so hakkinmu. Duk wani abun da ya zama namu, Electoral Commissioner da Nana Akufo Addo suka matse hannunmu suka ƙwace, mu an sha abu mu back insha Allah. Whether mun yi wani abu ko ba mu yi wani abu, in lokaci ya kai Ghanaians sun gani. Mun gode da irin goyon baya da al'umman ƙasa suka bamu, da irin massive support da aka ba John Dramani Mahama, da irin confidence da Ghanaians suka ɗibiya kan John Dramani Mahama suka ba shi wanga mulki, da massive difference over 1.7 million ya ba Dr. Mahmud Bawumia. Ba mu yadda Electoral Commission ta yi amfani da mu ta ɓata muna wanga jin daɗin da muke da shi. Shi yasa muna kiyayewa, muna protect. Mun san kamar yau NPP ba su da wani abun da za su lose, sun riga sun lose abun da za su lose. Shi yasa in Ghana ma yau ba ta cikin stability, su ba su da problem. Karshe an ce a John Mahama ka win election, ka zo kana faɗan NDC, kun zo kuna faɗan seat, gashi an kashe mutane, gashi an yi kaza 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 kaza. Wannan abun ba mu so, ba mu yadda kuma a muna. Ba za mu yadda amfani da miyon bakin mu a muna wanka ba. Shi yasa NPP ko NPP su sani murnan da za su yi shi murna daga yau ko daga shekaran jiya na har zuwa 7, har zuwa 6 January sun yi su yi wannan murna. Amma insha Allah, insha Allah, from 7 January doka ya yi aiki garin ga. Electoral Commission laws ta da ta gwada muna kamar after declaration of results ba iya yayi komi, shi dai a ta court nan. Wannan law na ya zo ya aiki, domin ba ta da wani CI da ke nuna mata kamar tana da daman ta yi recollation after declaration of results. Ita da kanta ta faɗi. Shi yasa kowa ya kwantar da hankalin shi. Muna ba Ghanaians haƙuri, musamman ma supporters NDC. Insha Allahu haƙƙinmu da waɗanga mutane suka matse hannunmu suka ƙwace ya dawo gare mu insha Allah. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Sun yi murna daga yau har zuwa 6 January.
Ajiya Khadija, wanga wanga dai sweet one, wani bad news, Bad news, bad news ya hit NPP.
Allah ya yarda mun da ikon Allah.
Yana min Central Regional Chairman mu ya juye bayan shi na mai asuba nga ko jiya ne isa we have that thing, that very intent on Yeah, that's Putin, Chairman Putin ya juye bayan, so it's like
Central Regional Chairman.
We sympathize with the family.
Aje kinga Kinga lamarin ga yadda muke yin shi, ba kokuwan da chairman ga bai yi ba na gani ya protect power ga, amma kinga ikon Allah, after lose power, before ma swearing in ba shi nan. Haka za ka samu from the NDC side waɗanda suka yi kokuwa suka yi fa, wasu ma ba za a yi swearing in da su.
Oh, Kabar na tuna da dan wani Communication director ku na constituency mu.
Sai sa rayuwan kenan.
I mean, about 3 months, less than 3 months.
Less than three, kamar last 2 months kenan. Cikin November.
Ebo wallahi Allah ji kanshi, Allah sa ya huta.
Haka abun yake.
Siyasa ne in kana yi kaka gandan wanka kamar enemy, just know that it's sharing of ideas.
So, muna ce Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu ta koyo, Mu ta
That's one thing we the Zongos should learn. Mu muke da, it's like namu ma na da wani wanga don ka.
Amma aka duba, alhamdulillah, no, in kika duba this particular election, akwai difference da abubuwan da aka yi baya. Zangonninmu akwai massive improvement.
Oh yeah, why not?
Da yawa sun fahimci abu. Muna tafiyan ga ina miki magana, the majority of our friends, they are from the NPP, and we eat and do everything together.
Ni to ni base da ni NDC la kare
As even after declaration of results gama da nike miki magana, da yawan suna
Suna su min ku muna
muna fira, muna alheri da juna. Akwai abubuwan da ke
Ina na lose election ba yana je base ba sai a kira ni wannan baka zuwa base.
Ka gani,
Mun base ka zo base wannan abu worry.
Eh, election
Oh mare but we are still, we are together.
Abu akwai Akwai improvement.
Kyawun shi kenan. Addini ya haɗa mu, ba politics ya haɗa mu ba.
Zangonnin mu muna samun improvement sosai.
Isa we should put addini first. Addini ya ci gaban mu, ba politics nan ba.
Ina fata irin ci gaban da muke samu mu continue shi haka nan.
To shi kaka ga mana kawo muna kwamfutin kitin mu.
Wannan dai kasuwa.
Ake ji Insha Allah.
Wani fara na kai ki wuri.
A Madina ga kike ko?
Eh.
Kaki da ai kisa akukon kitiki je zuwa na district assemblies ne. So mun make sure kamar dan wani kai Gomoa East. Yanzu kai duba mamaki wo. Ina je kiwon nan yana Gomoa East ne. Sai shi yana Okaikwei Central. Yanzu na ya za mu
Gomoa East, ai wurin gida na yake sa finally I'll come.
Mu shi ba daga wurin.
Na zo end wurin.
Kaka da Kaka Honorable Desmond.
Gomoa East. Ai, kun
Honorable Desmond MP mu kenan, mun bi ta kan shi. Kaka da mu na samu ma.
To na ji.
Mutane mu.
Abubuwan kitikiti da ya kamata kowa ya samu social intervention kenan.
Kaka damu, kaka damu.
No, masu kallo, we'll be back shortly. Do stay with us.
Yau chamo ya same ni o.